Ga kanin labaran duniyar da muke ɗauke da su. Ƙungiyar Falasɗinawa ta yi zargin an hallaka jagoran ƙungiyar Hamas Ismail Haniya. 'Yan gwagwarmaya a Najeriya sun ce shirin gwamnatin ƙasar na zabtare naira 40,000 na farashin buhun shinkafa ba zai hana su gudanar da zanga-zanga a gobe Alhamis ba. A Najeriya kuwa, Algeria ta bayyana janye jakadanta na birnin Paris bayan da Faransa ta amince da shirin baiwa yankin yammacin Sahara 'yancin cin gashin kanta. Adadin waɗanda suka rasa rayukansu sakamakon zabtarewar ƙasa a India ya haura 160. To yanzu kuma ga labaran. 'Yan Najeriya na ci gaba da mayar da martani kan shirin gwamnatin ƙasar na zabtare naira 40,000 na farashin buhun shinkafa kilogiram 50. Wannan na zuwa ne bayan da ake ta shirin zanga-zanga a ƙasar, lamarin da ya sa wasu ke ganin cewa wannan mataki ba mai ɗorewa ba ne, kawai gwamnati ta ɗauke shi ne don sassauta zanga-zangar da ake shirin shiga a gobe Alhamis. Kwamarad Umar Hamisu Kofar Na'isa guda ne cikin masu gwagwarmayar kare haƙƙin bil'adama da tabbatuwar gwamnatin demokaradiyya a Najeriya, ya ce wannan mataki ba shi da wani tasiri saboda duk matakin da 'yan ƙasa suka ɗauka gwamnati ce ta jawo.
To, al'ummar Najeriya dai tuntuni sun riga sun fusata, sun ɗauki mataki irin wanda Bahaushe yake cewa a makawo bai san ana ganin shi ba sai an taɓa shi. Irin matsar da aka sha a hannun gwamnati, matakan da shugaba Bola Tinubu ya zo ya ɗauka cikin gadara a yayin da ya zo shugabancin Najeriya na cire tallafin man fetur, kusan shine ummul aba'isin na shiga cikin matsin rayuwa, wato hauhawar farashi. A ko shakka babu, tun da aka fara yunkurin wannan zanga-zangar, gwamnatin tarayya ta yi farar ta farin ɗaukan wasu matakai na fargar daji domin a dakushe kaifin zanga-zangar. Tuntun ya kamata a ce Tinubu ya fito da matakan da sauƙaƙa wa al'umma, an wato tabbatar da cewa ba a samu inflation rate ya ƙara ƙaruwa, ya ninku ya ninkin ba ninkin, hawa farashin da ke faruwa. Duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa yakan doka. Gwamnati ita ta jawo kanta wannan bakin jini da yadda 'yan ƙasa suka zo wuya, suka zo bango.
Yayin da shirye-shirye suka kammala domin fara gudanar da zanga-zanga a faɗin Najeriya gobe Alhamis, gwamnatin tarayyar ƙasar ta tsaurara tsaro a ɗaukacin gidajen yarin ƙasar 256. Kwantarola janar na hukumar kula da gidajen yari a ƙasar Haili na Baba shine ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar jiya Talata a Abuja. Da cikin sanarwar, kwantarolan ya kuma yi gargaɗin cewa masu zanga-zangar su guji ƙetare iyakokin gidajen yarin da ke faɗin ƙasar domin gudun yunƙurin ƙwato ɗauraru daga wasu ɓata gari. Wannan mataki dai na zuwa ne bayan da hukumar hana fasakori ta ƙasar ta ba da umarnin a tsaurara matakan tsaro a kan iyakokin ƙasar. Bayanai na cewa 'yan jamhuriyar Nijar da dama da ƙarin wasu 'yan ƙasashen yammacin Afirka sun makale a wasu sassan Mali, inda suke aikin haƙar ma'adanai sakamakon matsalolin tsaron da suka addabi yankunan. Inda a baya-bayan nan artabu ke tsananta tsakanin sojojin ƙasar ta Mali da mayaƙan 'yan tawaye, baya ga masu ikirarin jihadi a gefe guda. Wasu daga cikin 'yan jamhuriyar Nijar ɗin da matsalolin tsaron na Mali ta ritsa da su sun shaida mana halin da suke ciki.
Eh, mu ga mana mun zo yankin Mali Haruba muna neman kuɗi ba. Yanzu kuma gashi na Allah kadara yaƙi ya barke da mu. Ababe sun yawa, yau kwanan mu 5 muna cikin bata kashi a yaƙi cikin dabar da muke ciki. To gaskiya yanzu abu ya yi rinci mu, muna neman tallafi daga Nijar, muna neman tallafi daga Baba Cani. Yanzu ga mu ba Alger ba, mu ba Mali ba, mu dai muna cikin wata dokar daji muna zamne. Amma lalle lalle yaƙi ya yaƙi, mun yi asarar kuɗaɗen mu, mun yi asarar ma'aikatan mu, mun yi asarar, amma duk ba su muke gani ba yanzu. Uwa mu suna can suna kuka suna dibin zaman mu. Yanzu dai magana ce muke so mu ji ta yanda za a yi mu fita cikin wannan kangi.
To sunana Awwal Adam, aihaihin garin Agadez ne, nan karce Arifor. Mun zo nan ne a Zawad Haruba inda ake cewa Zawata. Mun zo neman kuɗi ne kuma yaƙi ya ritsa mu. Yanzu dai ga mu nan dai bakin iyaka Alger, kuma Alger tana hana shiga.
To kuna dai magana da Musa Garba dan Agadas. Jama'a da Allah muna neman tallafi gaba mutane, muna neman tallafi a taimaka mana cikin karnin da muke ciki.
Wasu 'yan Nijar mazauna Mali waɗanda matsalar tsaro ya ritsa da su. Gwamman dakarun sojin haya na Wagner sun rasa rayukansu yayin da 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi suka yi musu kwantan ɓauna tare da kama wasu a arewacin ƙasar Mali. Lamarin da wani mai fashin baki ya bayyana a matsayin barna mafi girma da aka yi wa ƙungiyar ta Rasha cikin shekaru da dama. Wasim Nasar, ƙwararre kuma babban jami'in bincike a cibiyar Saufan mai kula da harkokin tsaro a yankin Sahel, ya ce kimanin mayaƙan na Wagner 50 ne da ke cikin ayarin motoci aka hallaka a wani harin kwantan ɓauna da ƙungiyar Alka'ida ta kai a ƙarshen mako. Labaran na zuwar muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Algeria ta bayyana janye jakadanta na birnin Paris bayan da Faransa ta amince da shirin baiwa yankin yammacin Sahara 'yancin cin gashin kanta a ƙarƙashin ikon Morocco a matsayin hanya ɗaya tilo ta warware rikicin da aka daɗe ana yi a kan yankin. A jiya Talata ne dai shugaban Faransa Emmanuel Macron ya aike da wata wasiƙar taya sarkin Morocco murnar cika shekaru 25 a kan karagar mulki, inda a cikinta ya bayyana shirin baiwa yankin na yammacin Sahara 'yancin cin gashin kai. Rikicin da aka fara tun a shekarar 1997 ya sa an raba rana tsakanin Morocco, wadda ke ɗaukar wannan yanki na arewacin Sahara a matsayin nata, da kuma ƙungiyar 'yan gwagwarmayar Polisario mai samun goyon bayan Algeria. Labaran na zuwar muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Adadin mutanen da suka rasa rayukansu sakamakon zabtarewar ƙasa a jihar Kerala da ke India ya ƙaru zuwa 161, yayin da ake ci gaba da laliban wasu ƙarin ɗaruruwan da suka makale a buraguzai. Ga rahoton Zainab Ibrahim.
Hukumomin yankin tuni suka tabbatar da ƙaruwar adadin, inda suka ce adadin waɗanda suka ji muggan raunuka sanadiyar zaftarewar ƙasar kuma ya ƙaru zuwa 196, yayin da ƙarin wasu 98 kuma suka yi ɓatan dabo. Yanzu haka dai mahukunta a ƙasar ta Indiya sun yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar sake fuskantar makamanciyar zaftarewar ƙasar a yankin. Saboda haka kowa ya zama cikin shiri. Tun da fari dai an samu zaftarewar ƙasar ce bayan mamakon ruwan sama da ya sauka ba ƙaƙƙautawa da aka shafi sama da sa'o'i 48 a yankin, wanda ya haddasa ruftawar tsaunuka har ma da ambaliyar ruwa. Jami'an agaji sun yi nasarar ceto sama da mutane kusan 1,000 da suka makale cikin laka da buraguzai a jihar ta Kerala da ke kudancin India. Sannan an sanya shingaye akan hanyoyi domin daƙile jama'a daga zirga-zirga a yankin da lamarin ya faru. Kazalika dakarun sojin India da ke aiki a bataliya ta 122 sun kafa sansanin wucin gadi a wasu makarantu da ke Mapedi da Wayanad.
To a gaida Zainab Ibrahim. Ƙungiyar Hamas ta sanar da labarin kashe jagoranta Ismail Haniya a wani harin da ake kyautata zaton Isra'ila ce ta kai a gidansa da ke birnin Tehran. A wata sanarwa da dakarun juyin juya halin ƙasar Iran suka fitar da safiyar Larabar nan, sun tabbatar da cewa an kashe jagoran na Hamas tare da wani daga cikin na hannun damarsa. Aƙalla mutum guda ya mutu a wani hari da ake kyautata zaton na ramuwa ne da Isra'ila ta kai Beirut, babban birnin ƙasar Lebanon, da yammacin jiya Talata. Nasiruddin Muhammad na ɗauke da ƙarin bayani.
Cikin sanarwar da ta fitar, rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai farmakin kan wani yankin kudancin birnin na Beirut ne da zummar halaka wani kwamandan mayaƙan ƙungiyar Hezbollah, wanda wasu majiyoyi da dama suka bayyana da Muhsin Shukur. Wasu bayanai dai na cewa akwai yiwuwar Shukur ya tsira daga harin na Isra'ila, ko da yake har zuwa lokacin naɗar wannan rahoton babu tabbas da hasashen da ake yi. Isra'ila na zargin kwamandan ne kitsa harin da aka kai mata da makaman roka a tuddan Golan a makon jiya, inda mutane akalla 12 suka mutu, ciki har da ƙananan yara. Sai dai tuni ƙungiyar Hezbollah ta musanta zargin da ake mata na kai farmakin. Tun daga ƙarshen makon jiya ake zaman ɗarɗar a Lebanon biyo bayan alwashin da Isra'ila ta sha na ƙaddamar da hararen ɗaukar fansar waɗanda aka kai mata a tuddan Golan. Abin da ya sa kamfanonin jiragen sama da dama suka soke jigilar da suka saba yi zuwa Beirut, babban birnin ƙasar Lebanon.
Kun saurari waɗannan labarai daga sashen Hausa na Radio France International.
RFI.
To yanzu kuma lokaci ne da za mu ji yadda take kasancewa a birnin Paris wajen gasar Olympic. Ga misali.
Honorable Minister.
To.
Da fatan za a yi mana afuwa sakamakon kutsen wannan sauti, yanzu kuma komai ya yi daidai, za ku iya saurara. Gwamnatin Najeriya ta sanar da fara rarraba shinkafar da ta karyar farashinta akalla da kashi 50, wadda za a fara sayarwa 'yan ƙasar nan ba da jimawa ba, matakin da ta ce za ta ci gaba da aiwatarwa har sai marasa ƙarfi sun samu wadatar abinci. Inda za a riƙa samun shinkafar akan naira 40,000 saɓanin yadda farashinta yake a kasuwa naira 80,000. Sai dai mafi yawancin lokuta ba a sanarwar tallafawa al'umma ba sanarwar tallafawa al'umma ba ne matsalar, illa yadda za a aiwatar da shi. Kan haka ne wakilinmu na Abuja Muhammad Sani Abubakar ya nemi ƙarin bayani daga ministan yada labarai na Najeriya Muhammad Idris.
Honorable Minister, kun sanar da wani tsari na ƙara sauƙaƙa abinci ga talakan Najeriya inda za ku karya farashin shinkafa. Ko za ka mana ƙarin haske?
Dama shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya alƙawalin cewa saboda wannan matsatsi da aka shiga, za a san yadda aka yi ana kawo wasu abubuwa da za su sa talaka ko kuma mai ƙaramin ƙarfi ya samu rangwamen rayuwa. In ka tuna, sati kamar 2 kenan da suka wuce ya ba da kowace jiha da Abuja mota 20-20. Shine aka ce to ba wai kawai a ba da kyauta ba, ya kamata kuma a saida da rahusa. Shine gwamnati ta ba da shinkafan nan a jihohi, ana na ana ta kaiwa, yanzu za a saida shi 40,000 40,000 kenan. Kaga mai ƙaramin ƙarfi zai samu rangwame fiye da kusa kuma kusan kashi 50 kenan na kuɗin shinkafa.
To ita wannan shinkafar wacce aka sanar na tireloli 20 da aka raba wa jihohi ne ko kuma wata sabuwa ce daban?
A wannan wata ce aka samu, wanda aka ba da na tara 20-20 wannan ya riga an ba da shi. Kowane gwamna ya riga ya anshi wannan duka, duk babu jihar da ba a kai trailer 20 na shinkafa ba. Hakkinsu ne su ba mutane, a ba masu ƙaramin ƙarfi. Kuma ba wai shinkafan nan yadda aka kawo shi wai ya isa mutane ba, haka ake nufi ba. Amma ka san kullum in aka ci gaba da kawo abubuwa a hankali a hankali, kaga in Allah da za a samu sauƙin rayuwa.
To suwa aka ɗora wa nauyin sayar da wannan shinkafa yadda talaka zai samu?
Eh, an kafa wato kwamiti kwamiti ne, kowace jiha a yi kaman za a fito da za a kuma kwana za mu ba da sanarwa ga inda kowa, misali in kana Kano ko kana Kaduna ko kana Lagos ko kana Port Harcourt, ga inda za ka je ka sayi shinkafar nan. Kuma jami'an tsaro ana nan an sa ido kada wanda ya sai da shinkafar nan fiye da to farashin da aka sa, wato 40,000. Gwamnati ne ta sayi shinkafar ta za ta karya da ita, wato za a rage ma su ƙaramin ƙarfi wato farashi, karya masu farashi saboda su iya su saye. Kasan abun ya riga ya nauyi, ba kowa zai iya zuwa saye buhun shinkafa kai tsaye kamar da aka saba yi a dace.
Wasu matakai za ku ɗauka wajen ganin cewa 'yan kasuwa ba su je sun sayar da shinkafar nan sun ɓoye ta don su sake sayarwa al'umma ba, su sayi ta da arha kuma su zo su sayar da ita a kuɗi mai tsada?
Wannan an ɗauki mataki ƙwarai da gaske, shi yasa ma ai kaga ba a riga aka wasu wuraren ba a riga aka fara abin da ba, ana tantance wato matakan da aka ɗauka ne a tabbatar da.